Muka sa ƙwarya inda ya kamata mu aje ta, to za mu samu ingantaccen aikin gwamnati, kuma mutane su ci gaba su kai duk matakin da ya kamata su kai, ko sun san wani ko ba su san wani ba, ko sun yi APC ko sun yi APGA ko sun yi PDP ko ma ba su yi siyasa ba.
Rashin bayar da tallafin kasuwanci ga wanda ya dace shine yake kawo durƙushewar harkokin kasuwanci a ƙasa, in ji Dr. Dikko Umar Radda, wanda shine ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ya bayyana haka ne a ranar Laraba 26 ga watan 10 na shekarar 2022 a babban ɗakin taro na Amani Event Center da ke a jihar Kano. Yayin da yake ganawa da manyan 'yan kasuwar jihar Katsina mazauna garin Kano, Dr. Dikko Radda ya ci gaba da cewa.
Amma mu nan wurin gudu kake, baka san a ce ubanka tela ne, baka san a ce ubanka makeri ne, so kake a ce ubanka darakta ne ko chairman ne ko wane ne. So wannan masifai kuma daga zaran kayi boko baka ƙara zuwa wurin sana'a iyayenka da abubuwan da ake. Wannan abubuwan shi ya mai da ƙasa Hausa baya ƙwarai da gaske wajen tahiyar da al'amuranmu. In ma ban da gari irin Kano, to duk yawanci wuraren nan ne kaɗai har yanzu zaka ga duk wanda ya gaji sana'a yana hita da 'ya'yan shi wurin kasuwancin, kuma 'ya'yan shi na tashi, waɗanda suka yi bokon still bokon bai hana su su ci gaba da yin abin da suke yi ba. So burinmu shine in Allah ya ba mu daman nan, za mu yi ministry ko ma'aikata wadda ke kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu. Muna da bankuna, ƙananan bankuna guda 15 a jihar Katsina a kowane federal constituency. Wa'annan ƙananan bankuna, abin da suke buƙata, gwamnati ta yi injecting ɗin kuɗi a cikin wa'annan bankunan. Sannan kuma ku je CBN, intervention na CBN shi ma a sanya shi a cikin bankunan nan. Wa'annan bankunan su za su zama responsible ku ba maƙanana da matsakaitan masana'o'i jari wanda za su iya tafiyar da wannan. Kuma ba da jarin nan sai an ba da shi ba da son zuciya ba. Abin da ke cutanmu, sai a ce yaron da bai sana'a komi, bai hori ta hoki, bai san yadda ake ba, in za a ba da abubuwan tallafi na sana'a sai a ɗauko shi saboda an yi siyasa da shi, ko kuma ɗan ciyaman, ko wanda ya san kwamishina, ko wanda ya san wane ne. Wannan abin shi ne ake yi, shi ya mai da ƙasarmu baya. Amma inda za ka ɗauko tallafin ƙanana da matsakaitan masana'antu ka ba ɗan kasuwan na zahiri, wallahi za a ga ci gaban da ake buƙata. Idan kana da ɗan uwa kana kwamishina, je ka taimakai kai da shi. Amma abin jama'a ku bari. 'Yan siyasa da suka yi mu harkar siyasa nan, yaran da suka yi wannan abun, kai musu nasu taimakon irin nasu daban. Amma wannan na jama'a kada harkar mutane. Wannan a ɓangaren, because na taɓa ba da example, na ce yanzu ka ɗauki jihar Katsina baki ɗayanta, muna da ƙananan hukumomi guda 34. Kama ce a shekara za ka zaɓi 'yan kasuwa waɗanda suke yin wani kasuwanci da ke kawo ci gaba ya ƙara ɗaukan mutane aiki, ka raba musu jari na naira miliyan 100. Kama ce ka yi picking mutum 10 wanda za ka ba jarin naira dubu miliyan goma goma, kuma wanda genuinely kasuwa yake, ba wai wasa yake yi ba, kuma wanda sai an yi assessing an tabbatar da haka. Idan ka bashi wannan mutum 10 da ka ba, suna iya ɗaukan matashi 100 ga sana'ar da suke yi. Kuma idan Allah ya kai mu baɗi, ba ma in ka ce ma ba interest ko sai administrative charges, amma wa'annan kuɗin in suka maido su ka sake ba mutum 10 a wannan shekarar, in ka raba su 3.4 billion kenan, 100 100 million, in ka raba su za ka samar ma wajen yaro matashi ko masu neman abin nan sana'a yi da abin yi wajen 3,000 a jihar Katsina. Ba aikin da za ka yi wanda za ka iya kama ma mutane irin wannan aiki. Sun maido kuɗin nan baɗi ka ba wasu, waccan shekarar ka ba wasu, ka shekara 4 kana yin wannan, sai ka samu matasa da mutane abin yi ya yi 10,000 a jihar Katsina. Banda value addition wanda wani zai samu ta wannan, wani zai samu ta wannan. Abinda harkar take buƙata, tana buƙatar tsarewa da sa idanu. In Allah ya baka shugabancin kowa ka ba irin wannan hukuma, ka tabbatar da ana yin abin da ya kamata a yi. Wannan shine zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin tsarin da muke yi. Idan ka kalli aikin gwamnati yau a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, ya lalace.
Yau za ka ga idan ka san wani, ko ka san gwamna, ko ka san ɗan uwan gwamna, ko ka san matar gwamna, sai ka je kana level 12, sai a ɗauke ka a baka director agric a local government, akwai ɗan level 15 ba a bashi ba saboda bai san kowa ba. Kuma ka ga duk wanda ya ci ko rigar shi, ka ga babban mutum ya ci ko rigar shi ya zo ya ce baka kai rashin gaskiya. Saboda in ya ce ka ɗauko wanda bai cancanta ka bashi abu ba, ya ce kai rashin gaskiya. Shi da ya kamata ya ma faɗa ka kai rashin gaskiya. To wannan abun sai mun yi faɗa da shi ido rihe, ido buɗe kai. Saboda sai mun kalli abun dama da ka sa ƙa'ida ka ce a'a, kowa zai samu mukamin da ya kamata a bisa tsarin aiki, ko ya san wani ko bai san wani ba, in shi ya cancanta, kamata ya duk sanda za a kawo kuka wurin gwamna a ce ga wanda ya cancanta amma an ɗauko wani, sannan gwamna ya sa baki. Amma ba ka ce wanda bai cancanta ba a ɗauko shi a bashi, ka ce nan ne za a yi adalci, to ba a yi shi ba. So don haka idan muka sa ƙwarya inda ya kamata mu aje ta, to za mu samu ingantaccen aikin gwamnati, kuma mutane su ci gaba su kai duk matakin da ya kamata su kai, ko sun san wani ko ba su san wani ba, ko sun yi APC ko sun yi APGA ko sun yi PDP ko ma ba su yi siyasa ba. So idan muka yi irin wa'annan tsare-tsaren, to tsakani da Allah yana da wahala kuma mutane za su yi faɗa da shi. Amma in ka tsarkake zuciyarka za ka yi abin tsakaninka da Allah, Allah zai kama maka kuma mutane za su ga amfanin abin da aka yi. In ka kalli health sector yanzu a jihar Katsina, sai ka je babban asibiti yanzu. Akwai lokacin da muka kai ziyara, ina chief of staff da mai girma gwamna a asibitin Huntuwa, wanda mai girma gwamna har hawayen shi ya zudda a wurin. Ɗaki ne marar lahiya ya kai 200, babban ɗaki ne A da B, amma ɗakin nan nas ɗaya ce ke kula da wa'annan mutanen. In wannan ya kuka aka kira ta can, wancan za a bashi magani, haka mutum ɗaya. Akwai wanda muna jikin gadon shi, silin ya ɓaɓɓako kamar zai faɗo ma marar lafiya. Akwai wani kusa da wani patient nan an tara ma bola a asibiti. Mutane ke yi. Wa'annan abubuwan babu abin da zai maganin su sai sa idanu da kuma ƙoƙari a ɗauki ma'aikatan da ya kamata a ɗauka wanda za su tsare wannan abun. Duk da yake akwai matsaloli na biyan albashin ma'aikatan, amma a irin wa'annan wuraren dole sai an hito da dubaru kala-kala da kuma ƙoƙari kamar yadda da aka fara na tura yaranmu su wo aiki na likita na kowane ɓangare, da kuma sanya yarjejeniya, sa hannu a yarjejeniya na cewa in sun dawo karatun nan sai sun ma jihar Katsina aiki na shekara 5 ko komin ƙanƙantar shi. Sannan kuma a tabbatar da cewa kowace local government an riƙa ɗaukar irin wa'annan yaran ana kai su suna irin wannan karatun, kuma ana posting ɗinsu ƙananan hukumominsu, ba a kai su wata ƙaramar hukuma ba. Saboda kowa bai son ya je a kai shi ƙauye, kowa bai son a kai shi rural hospital, abin da yake so a kawo shi cikin birni. To abin da za ka kai maganin, in kai ɗan Faskari ne, ai baka cewa kana gudun Faskari. So je ka wo karatun ka tai Faskari General Hospital ka yi aiki. Wa'annan kuma idan Allah ya sa muka inganta primary health care, to za ka ga tertiary hospitals ɗinmu suna da ƙarancin patient saboda yawancin ƙananan matsalolin an yi maganinsu. Ba na mancewa lokacin da na zama shugaban ƙaramar hukuma, na fahimci cewa akwai mutanen da ke mutuwa saboda ba su naira 100 da za su iya sai magani ko su hau mota su tai asibiti. A lokacin da na yi shugaban ƙaramar hukuma, a lokacin na ƙirƙiro da mobile clinic. Na je NYSC, na samo likita na NYSC, na yi collaborating da General Hospital na Katsina, na sai ambulance, na sai magunguna, na samu likitoci suna bin ƙauye-ƙauye suna diba marasa lahiya, suna auna su, suna ba su magani. Wanda ciwon shi ya tsanani a ɗauke shi a kai shi Federal Medical Center. Muna da retainership, mun aje kuɗi a wurin, a yi mashi operation ko a yi abin da. Tun ina local government chairman shekara 20 muka yi wannan abin a Charanchi. Muka sayi kayan operation, muka kawo primary health care ɗin Charanchi.
Duk sati muna ɗauko likita Katsina da wannan NYSC doctor suna yi wa mutane operation akan simple abubuwa, su hernia, fibroid, appendix da sauran irin waɗannan ƙananan ciwace-ciwacen. A lokacin da muka zo, ga Ahmadu nan a Caranci yake. A lokacin da muka zo akwai ward a Caranci, Tsakatsa ward, wadda lokacin mutum ɗaya ke yin kansila saboda ba wanda ya gama secondary school, shi kaɗai ke yi. Wannan challenge ɗin muka gani, muka yi kwamiti na ilimi, muka yi remedial classes a wuri uku, da Raɗa da Kuraye da Caranci. Muna ɗauka yaran da suka gama secondary school a wannan lokacin, muka ɗauko waɗanda ke koya English da lissahi da sciences, muka riƙa kawo su 'yan NYSC suna koya ma yaran nan. In sun gama mu biya musu WAEC da NECO su ci jarabawa su tafi. A lokacin da muke chairman na local government, duk ɗalibin da ke Caranci, kowace jami'a yake, ko Usman Dan Fodiyo ko Bayero ko IBU, duk dai catchment areas ɗin nan, yadda state take zagayawa tana raba scholarship, haka muke bi muna raba mu wa'annan. Wannan shekara 20 da ta wuce a ƙaramar hukumar Caranci. Su wa'annan abubuwan in ba mu kalle su ba da basira kuma muka tasamma wannan al'amarin, to abin da ke cutar da shugabanni da sun hau mulki ba abin da suke kallo sai second term. So don haka ba a sa a ɓata ma wani a daidai, ba a sa a ɓata ma wani a daidai. Amma in kai daidai ka shekara 4, in ma mutane suna ganin daidan ka ba su yi daidai da su ba, sai su kore ka, kai ta sai su kawo wanda ya daidai da su, sai ya ci gaba da abin da suke so. Amma dai in dai shugabanci a ƙasar nan ba mu tsaya muka yi abin da ke daidai ba, muka yi gaskiya a cikin tsarin shugabanci, muka cire son zuciya, muka yi abin da ke daidai, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za mu samu ƙasar da muke buƙata ba. Kullum abubuwa ƙara lalacewa za mu yi, sai dai kullum mu je wata ƙasa mu yi sha'awar su, mu yi sha'awar abin da suke yi. In kana zuwa Saudiya ka sani canjin dai dala 100 da dala 100 da riyal dai 374 da uku da biyar. Shekara 20 da ta wuce ko fiye da shekara 20 da ta wuce haka canjin yake. Wanda ya fara zuwa Dubai, dirham ɗin nan 363 yake, har gobe haka yake. In kana zuwa Ingila, ruwan da kake saye ɗin nan fan guda, har yanzu fan guda kake sayen shi, sai dai kila da fan gudan 160 yake, amma yau 800 da wani abu yake. So kuma duk economy na duniya in dai ba production a cikin shi, dole kuɗinsu su lalace. Ba wani rocket science da wani zai maka wai ya ce maka yau wai naira, wai wani na iya sabkar da naira. Ba mai wani iya sabkar da naira. In kaga ka sabkar da naira, ya zama na duk abin da kake ci kai ke yin shi, kai dai kana hidda kaya waje ne, ba shigo da su kake ba. Amma muddin kana canza kuɗi kana zuwa ka sawo kayan mutane, to tsakani da Allah economy ɗinka ya gyaru ma, ka daina yaudarar kanka. Magana a samu sauƙin tattalin arziki, a daina yaudarar kai, sai an yi abin da ke daidai. Domin yanzu ai akwai a lot of programs da aka zo da su a wannan gwamnatin. Yau ko noman shinkafa nan da aka improving, yau a ƙasar nan kamfanin shinkafa nawa ke akwai wanda yake ɗauka yara ake mu'amala ta arziki, tattalin arzikin mutane ya inganta a kan shi? Yau kamfanin taki nawa ke akwai as a result of policy ɗin da aka shigo da shi, wanda yau yana taimakawa ga magana aikin da ake yi da sauran abin da ake? Lokacin da muka samu problem na corona, da ba mu processing shinkafa a ƙasar nan, da ba mu san halin da za mu shiga ba lokacin da aka yi closing border for over a year, ba ma movement, but we were able to feed ourselves. A cikin wannan yanayin Najeriya ta shiga recession, ta fita so biyu, lokacin da America bata fita ba, Ingila bata fita ba, Germany bata fita. Abinda kuma ya jawo wannan small kuɗaɗen da ake tura mutane directly into their purse, cikin aljihunansu, 5,000 ɗin nan, 10,000, 20,000, 50,000, da COVID loan da aka ba da, da intervention na survival fund da aka ba da under Economic Sustainability Fund, su ne suka yi rejuvenating ɗin economy ɗin, aka yi ta tahiya bai tsaya ba. Saboda 5,000 ɗin da za ka ba wata, wani na cewa ai an zo an ba mutane 10,000 goma goma goma, banza, me za ta yi mutane? Wallahi ba haka ba ne. In ka ba da 10,000, wannan 10,000 da ka ba ba ƙauye, Da ita zai je ya sayi wake da shinkafa, da ita zai sayi kosai. Wadda ke yin wannan sana'a, inda bai samu wannan kuɗin ba, ba za ta sai da abin da take saidawa ba har ta je ta wani al'amula ta shi kuma da bai samu biyan buƙatar shi ba. No matter yadda aka saki kuɗi ga al'umma suke shiga. Kuma for the first time, ba ina ma gwamnatin ba, ina faɗan gaskiya ne, for the first time a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi funding capital project 100% ba sai wannan gwamnati. Ni ina federal government agency a SMEDAN, an bani 100%, an bani ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, and all over the ministries. Wa'annan ayyukan da ake yi, da ake funding capital project 100%, shi ke sanyawa kasuwanninmu na motsawa, masu sai da abubuwa na iya sai da abubuwansu. Inda duk gwamnati ta tsaida ba ta funding ɗin capital project, komi tsayawa zai yi. Ko ina ka je kuka za ka ji ana yi na tashin hankali. Shi yasa in ana motsawa ana gina primary school, za ka iske mai sai da katako da kusa na saidawa, mai siminti lebura zai yi aiki, mai sai da abinci za ta zo ta sai da abinci, tuwo tuwo da sauransu. Duk inda ba wannan activities din, ba za a iya yin wannan abubuwan ba. To kada in cika ku. A san ni ma malamin makaranta ne. To malamin makaranta ne, na shekara 10 ina koyarwa. So tsakani da Allah, wa'annan abubuwan mu shine tunaninmu a jihar Katsina. Kuma muna roƙon mutane, wallahi ba wanda zai zo ya gyara mu jihar mu sai mu. Ba kuma wanda zai zo ya yi abin da ke na ƙwarai sai mu. Kuma in muka gyara yana da consequences a kanmu, in ba mu gyara ba yana da consequences again a kanmu, because in ba mu gyara ba, ko ina muke, muna da 'yan uwan nan Katsina, muna da dangi, muna da surukai, muna da abubuwa. Duk halin da wani ya shiga, ko ina muke zanne, ya shahe mu. Don haka yake roƙonku cewa ku zo ku kama mana in kun yadda da abin da muke da kuduri mai da shi a jihar Katsina. Allah ya taimake mu, mu kafa gwamnati, mu yi abin da ya dace, kuma a taimaka mana da addu'a. Idan Allah ya ba mu wannan abun, Allah kar ya ban mu da iyawanmu, ya kama mu, ya shiga cikin lamarin, ya kawo mu mutanen jihar Katsina sauƙi. Ina godiya ƙwarai da aka mutunta ni, kuka baro abubuwan da kuke yi da sana'o'inku da hidimominku, kuka same mu, kuka saurare mu, muka yi wannan magana.
Shi ma da yake nashi jawabin, shugaban rukunin kamfanin Jifatu Store, Alhaji Sabi'u Jifatu, wanda ya yi magana a madadin 'yan kasuwar shiyar Katsina ta Tsakiya, ya ce.
Ni dai ba a gaya ma zan yi magana ba, amma saboda da abin da ya shafi Katsina ya shafe mu, da abin da ya shafi al'umma Katsina ya shafe mu, da abin da ya shafi ƙannenmu na Katsina ya shafe mu, da abin da ya shafi arewacin Najeriya ya shafe mu, da abin da ya shafi Najeriya ya shafe mu. Da haka koyaushe aka zo da magana, ba ma rasa ɗan abin da za mu tofa a kan ma'amalar da ake tafiya da ita yanzu. Na farko zan fara ba da shawarwari a shi ɗan takararmu, saboda cikin maganganun shi na ji yana ɗan taɓo ɗan abubuwa haka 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 haka, wanda gaskiya irin maganganun da yake yi ɗan, in dai maganganun da yake faɗa na kamar maƙeri da masunci da irin wa'annan abubuwan, inda za a kalle su, saboda tun shekara da ta wuce, shekara 8, abinda muka ta yin magana akan gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, ba jihar Katsina kaɗai ba, ya kamata a yi. Saboda kowane lokaci da ake tare da ake gwamnati ko al'umma ta taru, idan ba ta san kanta ba, to ba ta gane manufarta ba, za ta tarawo guri ɗaya. Mu kowa da an ce Jifatu kawai kasuwanci aka sani akan harkar supermarket, amma abubuwa daban-daban muna kallon su wanda muna ba da shawarwari ko a federal government ko a state government ko haka dai volunteer, saboda abubuwan da Allah ya ba mu na ilimi da kuma basira da ya kamata mu gaya ma mutane. A gaskiyar lamari, a mutanenmu na Najeriya ko na arewacin Najeriya, yana da kyau su san kansu, su san kansu. Kullum In mutum aka ce san kansa, abubuwa ne da dama. Amma abun ban takaici, abun ban haushi, har yanzu mutanen ba su daina zagin shugabanni ba. In ka tara mutum biyar, bai ma gane ina aka dusa ba. Gwamnatin za ta zo a duniya ta cutar da kai, sai dai ita iya fahimta ta take kallo. Amma muna nan aka zagi Obasanjo, muna nan aka zo aka zagi Umaru Musa Yar'adua, aka zo aka zagi Jonathan, haka shi ma wannan wanda yake aka zage shi. To abin da nake so in faɗa ma mutane, duk abin da kai haka yake juyawa. Ko mulki ne, ko wanda Allah zai kawo muku, ko tunaninku ne, ko ƙoƙarinku ne, yadda kuke magana, yadda kuke kallon tunaninku, yadda kuke magana, yadda kuke kallon abubuwan, haka Allah yake dawo muku da su. Ina fahimtar mutane duk masu fahimta ne. Ina magana ne in jimlatan wahidatan. Abin da ya sanya nake wannan magana, ina yin magana ne dan point kaɗan da ya ba da na magana kilan nan. Yanzu duk wanda ya fahimci abin da aka yi a China shekaran jiya ya san masu hankali ne, tunda duk kowa is aware, ko ba haka ba? An daina irin wannan taron. A shekara 10 taro biyu ake yi. A shekara 10 taro biyu ake. Kawai masu hankali kamar nan za mu zo mu ce wannan ɗan takararmu ne kawai, haka ya cancanta, saboda masu hankali ake magana. Amma mu suka kasa gane ma ina muke kallo akan tafiyar da muke. Ya dace a ce an cancelling din siyasa, ba ta da amfani a wajen mu. Gabaki ɗayanta ba ta da amfani, saboda ba ta ba mu abin da ya kamata mu so. Saboda wanda suka shirya siyasa su suna siyasa, mu kuma muna dabbanci, muna hauka. Ka zo ka ɓata shekara 8 akan abin da ya kamata a yi. Ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, bai wuce guda uku ba. Ka zo ka ɓata wannan lokacin, ba kai komai ba, koko ka yi wani abu, ka ɗauki ɗaya ko biyu, uku, mutane ba su fahimta ba. Jiba abin da aka yi a Ingila jiya ko? Ina son mutane su tashi daga maganar low level su mai da kansu high level. Kada su riƙa mai da kansu suna cewa su ba su iya ba, su ba su isa ba. Wannan kwakwalwar da Allah ya bai ce Bature ba, bai ce ba Nasara, bai ce wani Bayahude ba, ɗaya ce. Idan aka je aka ɗauke ka, aka sauke ka a China, aka ce ka yi, kawai za ka ganka ka yi. To mu me yasa ba za mu yi daidai ba? Mu me yasa ba za mu iya tsayawa mai abin da ya dace ba? Me yasa ba ma iya kallon irin wannan abubuwan? Sai dai ka gan mu a duk lokacin da aka tara mu, sai ka ga point ɗin da ake son a fitar bai fita. Kuma ga shi duk in ka je ka ga farfeso, sai ka ga yana abu da wanda bai je makaranta ba ma da wanda yake yi, sai ka ga ba point. To ni ba cika ku zan da labari ba, ina son.
Farfeso Barista ya ce akwai aiki a gabanka Dr. Dikko Umar Radda, amma maganganun da ka yi mamu na gamsu da su sosai. Na fahimci kana da ƙudurori masu kyau. Allah ya baka ikon sauke nauyin al'umma idan Allah ya baka wannan dama.
To a takaicen takaicewa, maganganun da ake dai magana ce ta yaƙin neman zaɓe. Shi kuma yaƙin neman zaɓe tsani ne da ke bayuwa zuwa ga a samu shugabanci. Kuma babban al'amarin da al'umma suke neman shugabanci na gari. Mu yanzu a Katsina kowanku ya sani, masu neman aikin nan sun sani, wato ƙalubalen ba ƙarami ba ne ba. Harka ta matsalar taɓarɓarewar tsaron nan, so ina ganin duk wanda ya ce zai shige ta, wala Allah ya ja ɗamara ce mai ƙarfi. Saboda shi shugabanci gaba ɗaya, ni ba masanin shugabanci ba, ba ɗalibin tattalin siyasa ba ne ba, ba ɗalibin tattalin arziki ba ne, ɗalibin shari'a ne. Kuma da yaren shari'a nake magana. So shari'a musulunci ta tashi sai ta sunƙaƙe mana shugabanci cikin kalma biyu. Ƙasa ƙasa a suratul Quraish ko duk muna karantawa. Ya ce fal ya'budu rabba hazal bait. To dan me za a ma Allah bauta? Sai ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. So once ka ba mutane security na yunwa, security of food, kowa zai iya ganin abinci a gaban shi ya ci. Ka ba mutane security na zaman lafiya, kowa bai fargaba, bai ɗarɗar, a gidan shi za a kar mishi, a dukiyar shi za a kar mishi, a mutuncin shi za a kar mishi. To shugabanci ya gama biyan buƙata abin da ake nema. Kuma duk shugaban da ya tsare mutane wannan, to kan ma ya nemi wani second term.
Wallahi mutane ma ba za su san term ɗin naka ya zo ba. Za su ce ka ci gaba har abadan abada, saboda mutum zai ci abinci, mutum bai fargaba. To amma matuƙar shugabanci ya kasa sauke wannan nauyi, to matsala fa ta taso. Wannan turaku guda biyu da Allah ya ba da shine masanan shari'a su kuma suka yanyana shi zuwa gida biyar, cewa ba wata gwamnati da take ansa sunanta da gwamnati sai wadda ta tsare ma al'umma waɗannan guda biyar ɗin. Mu mukan kira su fundamental objectives and directive principles of Islamic government. An san a tsarin mulki a ƙarƙashin sashe a chapter ta 2, barista yana na kusa, a chapter 2 ta ba da all the directive principles, the fundamental objectives and directive principle of state policy. Su ne wannan economic objectives, health objectives da sauransu, wanda duk aka kai aka kawo aka yi kuskurdar da aka yi, aka zo aka ce za non justiciable. Aka ɗauki fundamental human rights aka sa a chapter 4, aka ce su ne ko kusanci za ka yi, za ka kai gwamnati ƙara, za ka kai mai mulki ƙara, kai ya shiga maka wannan harka, don it's your fundamental human rights and your fundamental freedoms. But abinda malamai suka nuna na shari'a, wanda ni kuma a matsayin ɗalibin shari'a nakan advocating, nakan tallata ma masu neman shugabanci, inda za ka mai da hankalinka a nan ka tsare ma al'umma, to wallahi za ka sha mamakin nasarar da za ka samu. Shine suka ce duk al'ummar da duk gwamnatin da bata tsare ma al'umma addininta ba, tsaron addini da ba mutane tarbiyya irin ta addini ita take hana a shaye-shaye, wanda su suke bayuwa a shiga cikin harkar ta'addanci. To matuƙar ka gina al'umma kan addini da tarbiyya irin ta addini, to ka tserar da su daga fada cikin wancan tarkon. Don haka sai zama manufar gwamnatin musulunci ta farko ta tsare wa mutane addininsu. Idan wani abu zai kawo ma addini cikas, ko da ran ɗan adam ne, shari'a ta ce a kawar da wannan ran saboda addini ya tsayi. Ko ba haka ba? Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Gara ai kisa da kawo fitina da za ta fitina mutane a cikin addininsu. Shi yasa ma Allah ya shar'anta jihadi. Idan wani ya zo ya tsaya ce addini ba zai yaɗu ba, sai a kau da shi. So haka nan gwamnati ta yi tsaye, duk wanda zai zo ya gurɓata addinin al'umma, kowaye shi, ta ɗauki mataki kan shi domin ta tsare ma al'umma addininta. Ana tsare wannan, sai abu na biyu shine a tsare ma al'umma rayukansu. Saboda addini shi ne kan gaba, sannan rai. Ko ina ka duba cikin nasoshin shari'a zaka ga haka yake nuni. Ko a cikin Suratul Rahman da Allah buɗe mana, kaga zo da wani style mai banƙayi, ya ce Ar-Rahman, sai ce allamal Qur'an, daga nan sai ce khalaqal insan allamahul bayan. Kai ka ce halittar wato Qur'ani ko yadda Qur'ani ta gabaci halittar ɗan adam, dan a nuna maka sai ka tsaye da Qur'ani ya tsaye a zukatan mutane, ya tsaye a ma'amalolinsu, sun tsaye da shi, sannan zaka samu al'umma ta gari wadda kuma zaka iya aiwatar da dukkan wannan tsare-tsare da mai girma ɗan takararmu yake magana kansu. So ya kamata a yi tunanin yadda a cikin manifesto ko blueprint na aikan da za ku yi, ku kalli wa'innan ɓangarorin. Wannan shine na biyu, tsare mutane ransu. In ka tsara addini sai ka tsare ran, saboda idan aka zubar da jinin ɗan adam, shi kuma wani abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Manzo Allah yana cewa wato duniyar nan gaba ɗaya ta gushe ya fi sauƙi da a kawar da ran ɗan adam mumini ƙwara ɗaya. Domin ɗan adam da kake gani ginin Allah ne, duk wanda ya ruguza shi kuma Allah bai san shi. Al'adami bunyanu rabba, la'ana Allahu man hadamahu. So Allah ne ya gina ɗan adam, idan wani ya zo ya ruguza shi, Allah baya san shi, ya tsine ma wannan ɗan adam. So dole gwamnati ta jajirce duk wani hitina da za ta kawo kisan ran 'yan adam. Wasu su zo su ɗauke mutane, su je su kashe su, su nemi diyya a ba su, su kashe. To idan dai gwamnati ba za ta yi ɗaurin sirri ba, mutum ya san bai da ƙarfin gwiwa da zai ja ɗan mara yaƙi wannan abu, to gaskiya kai je wajen harkar shugabanci, ba tashi bace ba. Don haka nan mai girma da Dr. Dikko, ya kamata ka sa a wannan a cikin wato tunaninka. Abu na uku da shari'ar musulunci take so a kare ma al'umma shine dukiyoyinsu. Ya zama cewa kar a sake dukiya ta salwanta ba bisa tsari na shari'a ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum illa bil batil illa an takuna tijaratin an taradin minkum. So duk wanda kwaban shi zai fita, ya zama cewa contract ne on consensus and idiom. Amma idan wani abu ne za a yi na yaudara ko damfara, balle sata, shari'a ba ta yarda da shi ba. Shi yasa sata ma Allah ya ce wasariqu wasariqatu a Suratul Ma'ida faqta'u aydiyahum, ko a yanke hannayensu. Malamai da dama suna ta tattaunawa cewa a tsarin shari'ar musulunci, duk abin da yake kwara biyu a jikin ɗan adam, in kai mishi aggression, ka zo ka ta hanyar ta'addanci ka salwantar da shi, za ka biya rabin diyar ɗan adam ne. Ma'ana in ka cire min kunne ɗaya, kuɗin rabin diyar mutum za ka ba da. Ka cire hannu ɗaya, rabin diyar mutum ɗaya za ka ba da. Diya kuma aƙalla dinare 1000 ne.
To sai kuma aka zo aka ce idan ka saci abin da ya kai rubu'in dinari a yanke ma hannu. To me a hikimar da ke ciki? Shine wani daga cikin alƙalai, ana cewa ko Shuraihun Alƙadi ne ko wane ne, sai yake mamaki irin wannan. Yake cewa yadun bi kamsi ma'inin usjudun wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Hannu akan rubu'in, wato hannu ana mai diya da dinari 500,000, dinari 500. Ya aka kuma aka ce in ka saci rubu'in dinari a yanke shi? Shine sai shi chief judge na ƙasar, Sheikh Mansur, sai mai da mai ansa da cewa ai wato izzul amanati aglaha wa arkasuha rijisul kiyanati fafham hikmatal bari. Ya ce ai waccan hannun da aka ce ka biya mata 500 dinare saboda amintacciyar hannu ce, tana da amana. To girman amana da buwaya ta amana ita sa ta yi tsada, ta zama so expensive. Shi kuma wannan kaskanci na kiyana, na ha'inci da wato karyewar zuciya, ka je ka ɗauki abin da ba naka ba, sai ya arhantar da hannun nashi, ya zama abin da yake da kuɗin shi 500 ne a kasuwa, yanzu ya koma rubu'in, wato wannan ɗaya bisa hudun ƙwara ɗayan wannan 500 ɗin. So kun ga wato kiyaye dukiyar ɗan adam, kiyaye dukiyar al'umma babban al'amari ne. Wannan dukiya ta hannun ɗaiɗaikun mutane, 'yan kasuwa kamar irin su Alhaji, sannan kuma da wadda take ta gwamnati. Kana shugaba, ka tsare, ka tsare, ka tabbatar da ba wanda ya zo ya yi looting ɗin public treasury. Saboda idan ka ba da kafa, Allah ba su ya sani ba, ba kwamishinonin ka ya sani ba, ba advisors ka ya sani ba, kai ya sani, don kai ka ce za ka iya. Saboda wannan amana ta shugabanci da aka bijiran masammai da ƙasai cewa suka yi ba za su iya ba, har da duwatsu. Inna aradna amanata ko alal samawati wal ardi wal jibali. Ka gani, duk sai suka ji tsoro, fa ashfaqna minha, suka ce ba za mu iya ba. Sai Allah ce wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. To amma dole ne a samu su da za su shiga cikin wannan abu su tsare shi. Ba cewa akai ka a shiga shugabanci ba, ba cewa akai ka a campaign ba. Amma in za ka shiga, ka shiga idon ka buɗe, ba ido rufe ba. Ka shiga kuma da sanin abin da za ka zo. Don haka nan Annabi Yusuf alaihi salam, shi da ya san shi is competent, yana da competence, yana da ilimin, sai ya ce ij'aluni ala kaza'inil ard fa inni hafizun alim. Ku bani minister of finance, ku bani minister of agriculture, saboda ni ƙwararren manomi ne, masanin tattalin arziki ne, kuma ina da amana. So shi a shugabanci dama abu biya ke nema. Inna khayra man ista'jartal qawiyyun alqawi al-amin. A samu competence, sannan a sami amana, a samu competence and integrity. Idan babu integrity, competence din bata tasiri. Idan babu competence din, babu competence, integrity bai da amfani. So saboda haka in ka san ba za ka yi tsarewa ba ma, ka fara. An ce da menene, da muguwar rawa gara kin takawa. So abu na biyu dai, mataki na biyu da nake so in ba da bisa tsaraba da kuma shawara, na uku shine maganar, shine na uku shine kare dukiya. To na huɗu shine sai a kare wa mutane hankulansu, hankula, intellect. Duk abin da zai tampering da tunanin dan adam, kyakkyawan tunanin talakawa, ka sake ke wasa da shi. Shi yasa kaga da irin tafiya ta NDLEA an ɗora ta bisa nazariya irin ta shari'a ne, to da ba ƙaramin tasiri za a samu ba. So duk wani inda kaga ana wani shaye-shaye ko wasu wato diloli na cocaine ko wani abin nan, ganja, su wannan wiwi ɗin nan da sauransu, so ka ai sassauci da su in aka samu dama aka shiga gwamnati. Wannan shine manufa musulunci ta huɗu. Manufa ta biyar shine a kare wa mutane mutuncinsu, mutuncinsu, wani dan wane wane mutunci kaza. Kar a zo a bar yan jagaliya su zama al'umma babu dattijo a cikin su. Dattijo ya zo ya magana, a samu wani sakaran yaro da bai san ma inda damar shi take da gagun shi ba, ya fita ya maida mai martani, ya zazzage shi. Kuma ku 'yan siyasa, da tare dukkan girmama ina ba ku haƙuri, ku da kuka ɗaure ma wannan rashin mutuncin gindi. Saboda kawai sai mutum ya tara 'yan jagaliyan shi, ya zama cikin al'umma babu dattijo. Ba komai ya sa ƙasashen Yarbawa da South West suke yin nasara cikin harkar siyasar Najeriya ba, sai dan har yanzu sun yarda da mutuncin kayansu, suna kare ma junansu mutunci, suna da dattijai. Recently duk mun ga abin da ya faru. Aka zo ana maganar haka primaries ɗin nan na APC da aka yi, da suka zauna a Ibadan suka kira all the contestants da suke aspirants at primary, ba wanda bai je ba, har da shi vice president. Mutum ɗaya ne nake ji bai je ba, Bakare, because a lokacin ya ce yana da appointment da shugaban ƙasa a Abuja, su kuma suna zama a Ibadan. So amma ni yanzu ka gaya mana nan a arewa, waye isa ya kira irin waɗannan mutanen su ansa? Recently ma dattijan arewa su Ango Abdullahi sun kira a Kaduna, ɗaya daga cikin mu nan ne ya fara kwance musu zani a kasuwa.
Dan nan garin ya ce bai zuwa, ba su isa ba. Kuma mun kwatanta wannan a nan Kano, dukkan kunan kun sani, dattijai ne. Aka samu wasu mutane kawai saboda giyan mulki ta ɗauke su, suka ce wai wa'annan ko banza bakwai ne ko wani abu kwatan kace aka siffanta ko da dattijan mu nan Kano. Duk wanda ke Kano da ya san magana da nake yi, ba sai na ambaci suna ba. So ina fata wannan tafiya taka, mai girma Dr. Dikko, a matsayinka na wanda yake mai ilimi, har ka taka martabar riƙe digirin digirgir, to ya kamata a ce ka san abin da kake. Mu ga gwamnati da canji, kar a bi abin da 'yan jagaliya suke bi kansa. Wannan matashiya ta ɗaya kenan. A gurguje, yana fata MC dai lokaci na bai ba a ɗora abu na biyu. Abu na biyu, mai girma, shine a matsayinka na mai digirin digirgir, ka zo da bayanai kuma ɓangaren ka ne, alhamdulillah, a harka ce da ta shafi cottage industry da yadda za a gina al'umma a farfaɗo da tattalin arziki. To mu a matsayinmu na manazarta da muke jami'o'i, mukan ce dukkan wani abin da duk wani policy da za a yi developing, developmental policy da ya zama is not informed by empirical evidence of research, chances are that za a yi cuta daban magani daban. Ina fata an fahimta. Gwamnatocin Najeriya ba su kimanta ilimi ko kaɗan. Saboda haka babu aure tsakanin jami'o'i da shugabanci. Sai mu je a yi bincike, suna nan, in ka shiga labirarin mu cike ke da bincike da aka yi masu amfani. Wani binciken kan Charanchi Local Government aka yi, wani kan Kaita aka yi, wani kan Funtua aka yi, wani kan Daura aka yi, amma yana nan yana shan ƙura. Babu wasu wanda aka sa a sa wani kwamiti na think tank. Bai kamata a ce akwai shugabanci a guri kamar Katsina ba, bai da wasu wanda ya keɓe, ba sa komai, ba su ku komai, kawai ku so ake ku zama kuna mana tunani ta yadda za mu ciyar da jihar mu gaba. Muna biyan ku albashi, amma abin da zai nutsar da kai ya ɗauke maka wato dukkan wani tashin hankali da ke gabanka, ka fi ƙarfin ta hidimarka don ka je ka kyautata, ka tsaftace tunaninka, ka fi rinka fito ma gwamnati da policies ɗin da zai taimaka mata ta yi gaba. Babu wani daga cikin mega cities a duniya da suka sa abin da suke in sai na claim da suke zaune irin haka. Irin su London, su ina, duk suna da irin wa'innan think tank ɗin da ake kiransu. Su saboda haka kai ma, mai girma, kafin Allah kai mu lokacin, ina ga wannan sata ansa ce nake ba da, inda za ka kwatanta wannan, to insha Allah da gwamnatin ka za ta zo da canji. Shekara 4 kamar kwana 4 ne, shekara 8 ma an kaso kamar kwana 8 ne. So saboda haka idan baka je da shiri ba, sai ka zo ka ɓata shekarun, sai kun zo ƙarshe ku dinga kame kame, mutane suna Allah wadai da ku, kuma kuna Allah wadai da su. So ya kamata a san yadda za a ɗauki mataki kan wannan. Shawarar da nake badawa, a yi ƙoƙari a yi bincike local government ɗin, ka a yi assumption, ka a gina abu bisa zato, ka a gina abu bisa cewa muna tsammani gari kaza kaza ke buƙata. Da ni da Alhaji Musa da mu daga Funtua muke, amma idan yanzu kawai haka za mu tashi daga bacci mu ce ai Funtua kaza take buƙata, ba mu daidai ba. Sai a je abin da ba shi suke buƙata ba. Akwai ɗan ƙaramin labari da masu bincike suke faɗi cewa wata al'umma ce aka je aka same su, su babban matsalarsu suna yin kashi ne ba a cikin shadda ba, open defecation. To sai kawai aka zo da tsarin policy cewa za a gina musu shaddodi irin wannan VIP latrine ɗin nan, improve whatever da suke kira latrine, a je a buga su a yi musu haka su rinka shiga ban ɗaki. To irin mutane ne, irin mutanenmu ne yan Fulani haka da daji. Da aka je aka yi wannan latrine ɗin, sai suka ƙi amfani da shi, ya zama kawai white elephant project, kamar yadda muke ganin su ga su nan all over Katsina. A zo ga inda kasuwa take, ka je ka ce za ka yi wata modern kasuwa a wani guri daban, mutane su ƙi shiga, a zuba kuɗin al'umma kuma ba amfani da su ba. So su ma aka yi musu wayannan latrine, shikenan sai wannan zai ce to ni kuma yanzu ga baffa ya shiga can yana kashi, ni ma in shiga? Ce wallahi ba na shiga. So kaga kai kake assuming cewa matsalar su kaza, bari yi musu magani, amma da zuwa kai hira da su, za su ga ma kaza za ka yi mana, in kai kaza sai kawo ci gaba. So ya kamata wannan ma ina so a yi gindi da ita. Daga ƙarshe ba zan cika mutane da surutu ba, abin mai yawa ne kuma za mu ci gaba taɓa alli izinin lahi. Amma na ga wani initiative na wani ɗan takara a nan Kano wanda wannan abin ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Wannan somebody ne, Bashir Ishaq Bashir, da yake takara a ƙarƙashin NNPP, wannan ta Kwankwaso ɗin nan. So shi abin da ya rubuta campaign flyers ɗin shi and banners da Ajami. Kun san muna da high proportion na literate and highly educated section of our society wanda ba zai karanta boko ba. Kuma kullum mu saboda daƙiƙancin mu muna ganin cewa in ba boko ka iya ba, ABCD, kai baka da ilimi.
Alhali wancan shine real ilimi na gaskiya. So ina ganin, mai girma dan takara, in za ka dan samu a commissioner a rubuta maka wasu flyers da ajamin nan da sauransu, ina tabbatar maka akwai large proportion na mutanenmu da za ka endearing in yourself into their minds, kuma za ka yi reaching ɗinsu directly. Allah ya ba
A nashi jawabin, Alhaji Tanimu Yardaje daga shiyar Daura cewa ya yi.
Babu alkawari na iska a ciki, wanda zai zaɓe ka ya zaɓe ka, babu kuma ko a rai ko a mutu, babu wani abin. Gaskiya ya bani sha'awa, wani abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, domin kamar yadda suka fara, duk wanda ya ɗauki jihar Katsina yanzu ci takarar gwamna yake, hakika ya cika jarumi kuma ya cika ɗan kishin ƙasa. Kuma na tabbatar maka da cewa abin da ya faru zaɓen ka a primary election shi muke kyautar zan ya faru a secondary election, domin babu wani mutum da yake tunanin cewa kai ne za ka zama ɗan takarar gwamna. Tsarin ka daga Allah ne. Wannan kusan mutum kyauta ce Allah ya ba mu da jihar. Inda Allah ya tabbatar da kai gwamna, to kyauta ce Allah ya ba mu a jihar Katsina. Domin a tunanin mutane kawai fa labarin ka, bari baka abin da baka sani mai yiwuwa shi ko Adam ya ji ga Hashimu ne, wane ya ce ga halin wane, wane ya ce ga halin wane, da haka ne ka zama ɗan takarar gwamna. In baka sani baka sani, wannan shine abin da ya faru. To ina kyautata in Allah iya, insha Allah, kamar yadda muka yi jihadi, muka yi yaƙi a irin iyakacin iyawar mu a wancan karnin, wannan ma haka za a sake, domin babu wani tunani na duk mai kishin ƙasa. Allah ya sani irin tunanin irin wannan bayanin da kai. Na ji ɗan takarar gwamna da yawa sun yi jawabai, amma Allah ban taɓa jin irin wannan ba. Mutum ya nuna cewa shi ba wai ya fito ba ne ko a mutu ko a rai, kuma ya ce Allah ya ba jihar Katsina wanda in akwai wanda ya fi shi Allah, to wani abun alfahari ne a gare shi. Allah ya sa kai ne ka fi cancanta fiye da kowa. Muna tabbatar maka, ni ba dogon bayani zan yi ba. Wannan bayanan alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin zuwanka. Ƙungiya ce da mu Katsina da Daura a shekara da shekaru. Dan takarar Masari shi ya fara sanin da mu, ya zo muka yi zaman nan da shi a Tropical Hotel. Yanzu kuma ka sake tare mu sha, ashe dai muna nan. Wannan kulawar ta ishe mu abin alfahari a gare ka. Kuma in Allah iya da abin da duk ya kamata mu yi na a yi zaɓe, na a yi wane ne, dama haka yake. Dan uwana ga ya sani cewa in dai zaɓe ya zo, tafiya fa muke gida a je a yi ta ƙare, ba nan muke tsami ba. Za kuma mu ta ƙare in Allah ya yarda.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron. Akwai farfesoshi, daktoci, 'yan kasuwa na ɓangare daban-daban, manoman rani da na damuna, tare da makiyaya. An shirya taron ne ƙarƙashin ƙungiyoyi guda biyu, 'yan asalin jihar Katsina mazauna Kano, 'yan kasuwa da malaman jami'a, ƙarƙashin shugaban ƙungiyar Alhaji Rabi'u Musa Yar'adua. Taron ya samu halartar babban daraktan yaƙin neman zaɓen Dr. Dikko Umar Radda a shekarar 2023, Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, da na shiyar Funtuwa, Honorable Musa Adamu Funtuwa, kwamishinan ruwa. Tawagar da ta rufa ma ɗan takarar gwamnan baya akwai mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓe Honorable Jabiru Abdullahi Tsauri, sai sakataren kwamitin yaƙin neman zaɓen Honorable Abdullahi Aliyu Turaji da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.